Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, ga wasu daga cikin muhimman labarukan da suka faru a wannan makon.
Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da harkokin asusun gwamnati ya bayar da umarnin kamo tsohon babban daraktan kamfanin man fetur NNPCL, wato Mele Kyari, bayan kasa halartar zaman bincike kan zargin wasu kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 2.10 da ake zargin ba a yi bayanin su yadda ya kamata ba a tsakanin shekarun 2017 zuwa shekarar 2023. Sai dai Majalisar Dattawan ta ƙasar nan ta soki kwamitin na kula da asusun gwamnati kan umarnin kama tsohon babban daraktan kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari saboda rashin amsa gayyatar da kwamitin ya yi masa sau da dama. Sai dai a zaman majalisar dattawan na ranar Alhamis ɗin da ta gabata, majalisar ta bayyana cewa ba a bi ka'idojin da suka dace ba wajen fitar da wannan umarni, lamarin da ya sa aka janye matakin. A nan kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce 'yan adawa ne ke zuzuta matsalar tsaron ƙasar nan don su ɓata sunan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hakan na cikin wata sanarwa da ministan ya fitar, inda ya ce 'yan ƙasar, musamman na jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Kaduna da Katsina, na ganin irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke yi na kawar da matsalar tsaro. Akalla tsofaffi 50 ne a jihar Zamfara suka shiga hannun 'yan bindiga bayan sun je ganawa da kasurgumin shugaban 'yan bindiga domin tattaunawar sulhu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban 'yan bindigar mai suna Jammu, wanda ke da iko da dajin Natsira da ke Maradun, ne ya tsare mutanen bayan sun isa wurin ganawar. Shugaban karamar hukumar Maradun, Sunusi Ahmad Dosara, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa mutanen sun je tattaunawar ne ba tare da amincewar gwamnati ba. A nan kuma tsohon ministan tsaro kuma mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya koka kan yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook da sanyar safiyar ranar Talata 19 ga watan Yunin shekarar 2026. Ya ce hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane da kuma neman kuɗi domin fansa, ta'addanci, rikice-rikice da fashi da makami sun zama ruwan dare a jihohin Zamfara, Borno, Sokoto, Katsina da kuma Kwara da Oyo. Wata gobara ta tashi a kasuwar kayayyakin amfanin gida da ofis a kan titin Murtala Muhammad a jihar Kano, inda ta ƙone ɗaukacin kasuwar ƙurmus. Wani mai sana'a a kasuwar ya shaida cewa wutar ta ƙone kasuwar ƙurmus, inda aka yi asarar kayayyaki na miliyoyin naira. A cewar sa, har yanzu ba a tantance sanadin wutar ba.
Wasu kenan daga cikin labarukan da suka faru a wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.